Alhamdulillahi, labarin wani profeso ne da matukin jirgin ruwa. Akwai wani profeso wanda cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya samu nasara da taimakon Allah ya karatu har sai da ya zama matsayin profeso. Abin sha'awa, ya dawo daga Turai yana so ya je ziyarci ainihin mahaifarsa. To kafin a je a mahaifar tasa sai an tsallaka ainihin jirgin a cikin teku da rafi. To wannan rafin na ruwa yana da alaƙa da sai an shiga cikin jirgin ruwa, ba mota ba gada. To da ya zo, ya saba a can Turai inda ya karatu, duk abin da za ka saya ko za ka shiga wani wuri, mafi yawa in ka biya sai an baka risidi, shaida, alamar cewa ka biya. To da ya zo zai shiga wannan jirgin ruwa kwale-kwale ɗin nan, ya shiga ya biya kuɗin da za a tsallakar da shi wannan ruwa, sai ki cewa matuƙin jirgin ruwan nan bai ba shi risidi, shaida na cewa ya biya kuɗin shiga wannan jirgin ruwa ba. Sai ce ai su haka ake mu'amalar su a nan kawai, inda mutum ya biya ya biya kawai da insha Allah, kuma sun san wanda ya biya, da an fita can za a kai shi a tsallakar da shi. Sai ce haka kuke ku, ba ku da lissafi, shi yasa aka wuce aka bar ku a baya, kuna na ijiya yau jahili kawai kaza kaza kaza. Ikon Allah, ana cikin tafiya a cikin wannan ruwa kawai sai kawai wannan jirgin ruwa iska ya kada wannan jirgin ruwa, jirgi ya yi tangal tangal, ka kafin ka ce kwabo sai wannan jirgin ruwa sai ya kifi. Hadda wa? Hadda profeso fa a ciki. Alhali shi profeso ashe bai iya ruwa ba, bai san ya ake iyo ba, sannan ga halin da yake cikin ruwa kaza kaza. Kuma a cikin jirgin ruwan nan fa shi profeso tare yake duk da takardun makarantarsa tun daga primary, secondary, university, digiri na ɗaya, na biyu, na uku, har ya zama professor ɗin, duk komai nashi a cikin briefcase ɗin. A yadda jirgi ya kife da professor bai san inda briefcase ɗin shi take ba, gaba ita faɗa ruwa ta tsime ta lalace. Sai kawai kowa ya tsallaka ya iya yi iyo ya tsallake zuwa bakin ganga. Can ne aka lura da professor bai fito ba, ga can yana budun budu ma yana neman ceto, ya kusa mutuwa. Sannan suka sake dawowa, sannan suka taimaka mashi suka cece shi daga wannan halaka da yake ciki. A nan wurin sai shi wani ke ashe kai jahili ne a cikin ruwa baka san komai ba. A nan kun ga yadda labari yake juyawa. To kusan yana da kyau mutane su sani, duk yadda ka ga mutum akwai baiwar da Allah ya masa wadda kai bai yi maka ba, akwai abin da Allah ya sanar da shi wanda kai bai sanar da kai ba. Kowa masani ne akan fanninsa. Kun ga shi profeso masani ne a fannin iliminsa, shi kuma wani matukin jirgin ruwa masani ne, profeso ne a cikin ruwa. Tare da fatar masu kallo da sauraro za su lura da.